A yanzu haka dai sabon matashin shugaban ƙasar Senegal ya bi sahun shugaban ƙasar Nijar da shugaban ƙasar Mali da kuma Burkina Faso, inda ya sanar da cewa ƙasar Senegal na duba yiwuwar rufe sansanonin sojin ƙasar Faransa a ƙasar, ma'ana su ma za su kori ƙasar Faransa daga ƙasarsu, kamar yadda ƙasar Nijar ta tattara wa Faransa kayanta ta kore ta daga cikin ƙasar. Kamar yadda Firaministan ƙasar Senegal Usman Sonko ya bayyana yiwuwar rufe sansanin sojin Faransa da ke ƙasar, da yake jawabi a wajen wani taro a babban birnin ƙasar wato Dakar, ya ce me yasa har yanzu Senegal ke da sansanonin sojin Faransa shekaru 60 bayan samun 'yancin kai daga Faransar. Mr. Sonko ya ce menene amfanin kasancewar sojin Faransa a ƙasar da ke da 'yancin kanta? Akwai sojojin Faransa kusan 350 a Senegal. Kazalika Firaministan ya alƙawarta ƙarfafa dangantaka da Mali da Burkina Faso da kuma Nijar, waɗanda tuni su ma suka kori sojojin Faransa daga ƙasashensu, sannan suka mayar da hankali wajen neman taimakon Rasha a yaƙin da suke da masu iƙirarin jihadi. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna ganin wannan mataki da shugaban ƙasar Senegal ya ɗauka na korar sojojin Faransa aƙalla 350 a ƙasarsa, kuna ganin hakan ka iya taimakonsa a fannin tsaro a ƙasar ta Senegal, ko kuma akwai wani shawari da za ku ba ma shugaban ƙasar? A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu.